Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da tashar UG Channel TV da ke nan Lagos. Yanzu za mu tattauna da Malam Awal Alaba, wanda aka sani da Malam Awal Alaba, akan abin da yake faruwa yanzu a Najeriya. Da farko malam, masu sauraron mu za su zo su sunan malam.
To, sunana Muhammad Awal Alaba kamar yadda ka ce.
Malam Awal Alaba, sunan ku kenan. Da farko za ku dan ba mu takaitaccen tarihin ku, ku yan nan ne ko kuma yaya akan cewa Awal Alaba ko kuma dai ya dai?
Eh to, Alaba suna ne na nan unguwar, kuma sakamakon zamana nan ne na samu wannan suna ɗin. Amma mun fito daga arewa ne kamar yadda ka sani, dukkanmu mafi yawa daga arewa muka fito. Muna tsohuwar jihar Sokoto, a wani ɓangare yanzu na Zamfara. To amma dai zaman mu a nan shi ne ya haifar da shi wannan suna ɗin na Alaba, saboda sunan ita wannan unguwan kenan. To shi yasa aka kira sunana sai a haɗa da sunan unguwa ɗin, wanda kusan kuma shi ne fi shahara tsakanin mutane.
Malam, me za ku ce game da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zai daidai da wannan rana a wannan lokaci yanzu haka?
To, wani abin da za a ce dangane da abin da ya shafi wafatin manzo, ƙila bai wuce a ce musibar da ta sami duniya ba, wanda ke kuma in haka nan ne zai zama babu wani abin da za a iya misaltawa ko kwatantawa da shi na girman musiba ɗin. Don kamar faɗin Imam Ali alayhi salam da yake cewa musibar da ta same shi sakamakon wafatin manzo rana mai kama da ta yau, 28 ga watan Safar, kuma exactly rana mai irin ta yau ɗin. To sai ke cewa to wannan musibar da ta same shi da za a tattara ta, a tattara duwatsun duniya a ɗaura mata, a ɗaura wa duwatsu wannan musiban, za su narke ne, ba za su iya ɗauka ba. To duk musiban da ta kai ga inda za a tara duwatsu na duk duniya a ɗora musu wannan musibar, za su narke ne, ba za su iya ɗauka wannan musiba ba. Bayan da za a iya kwatanta girman musiba ɗin, tana da girma sosai, wanda yake ba wani abu ne ɓoye ga al'ummar musulmi ba, wanda suka imani shi wannan manzo ɗin cewa ga wata rana wanda ya yi intikali daga barin wannan duniya ɗin cikin su zuwa rafiqil a'la, irin yadda mutum zai ji a zuciyarsa, musiban ba ƙarama ba ce. Ko ba komai kana da masoyi ko amini, sai aka waye gari kun rabu da shi ta hanyar barin duniya, ya mutum zai ji? Balantana barin duniyan mutumin da shi soyayyanka da shi ma shine addini ɗin, wanda kuma shi musulmi bana tunanin rayuwarsa za ta sawwala mai cewa akwai wani wanda zai kwatanta sonsa a zuciyarsa ko da kashi 1 bisa miliyan ne da irin son da yake wa manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam. Aka ce ga wata rana wadda ya intikali daga barin duniya ya koma zuwa ga Allah ta'ala. So musiban tana da girman gaske gaskiya kamar dai da Imam Ali ya faɗa.
Na'am, ko za ku faɗa wa masu sauraro cewa wani irin masifa ne ta faru, ko an yi wani abu a ko kadiyan da ya faru a wannan lokacin ne?
E, kadiyan abun bai wuce wani abu ƙwara ɗaya sananne tsakanin al'ummar musulmi, tunda abu ne da an rubuta cikin littattafai. Ko ba komai faɗin sa manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam dangane da wannan addini ɗin, kafin tafiyarsa ya gaya wa mutane cewa shi al'amarin wannan addini ɗin bayan bayanan mutum 12 ne daga gare su, su za su tafiyar da shi. Amma minhum illa maqtulun aw masmum, ba wani cikin su kuma face na abin kashewa da takobi ko guba. To kuma in ka bibi tarihin su tiryan tiryan tun daga farkon su har na ƙarshen su, za ka ga cewa duk haka ne, daga wanda aka kashe da takobi sai wanda aka bashi guba ya ci. To haka zalika shi ma uban tahiyar manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta hanyar guba ne. Kuma dalilin da ya sabbaba ba su waɗanda suka biyo bayan shi guba suka ci suka yi shahada shine wannan dalilin da ya sabbaba aka ba shi wannan guba. Ba wani abu ne face faɗa da shi wannan saƙon na Allah da ya zo da shi, ya iya tare da taimakon Allah ɗauke mutane daga abin da ya same su na bautan gumaka gargajiya wanda aka gada daga kakanni, ya kai su zuwa ga bautawa makaɗaicin sarki shine Allah ta'ala, wanda kuma wasu suka ɓoye wannan a cikin zukatansu, ba su iya yin wani abu ba na cewa suna ganin an rinjaye su.
Amma dai kulba daɗe kulba jima za a kashe shi ko zai mutu. Wanda yake ganin cikin Alƙur'ani. Kaga wannan kalma ma ta cewa in an kashe shi ko ya mutu, wata zaunanniyar magana ce da kenan akwai shirin a kashe shi ɗin. Ko ba a lura ba. To sai suka ce sai za su koma gidan jiya. Su dawo da addinin su na gargajiya, su kuma ramuwan gayya ga iyalan gidansu akan abin da ya masu na kashe kakanninsu da iyayensu saboda suna bautan gumaka da yunƙurin ainihin yaƙarsa.